Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad a wannan lokaci da za mu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai a biyo mu domin a ji yadda za ta kasance a wannan rana. To Abdullahi, barka da warhaka.
Adamu, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Lafiya lau, ya ƙasa?
Ya zafi?
Kai, ana zafi fa.
Ya kuma Su isa ake ta larurar rashin lafiya, zazzaɓi zazzaɓi.
Ai saboda ƙasar ruwa ya fara ja. Wallahi Kai ma duk na ga ana ta fama da shi.
To dai muna fatan Allah ya mayar mana kafara da dukkanin masu fama da wannan
Amin. Ina ga kai tsaye mu je ga gwamnatin tarayyar Najeriya. Ka san a cikin wannan makon da muke ƙoƙarin yin bankwana da shi, batun matsalar tsaro da kuma satin da ya gabata, ka san an ɗan samu nasarori na yadda aka ga jami'an rundunar sojin Najeriya suna shiga dajikan nan kuma suna samun nasara akan waɗannan 'yan tada ƙayar baya. Wannan ta sanya kuma a shekaran jiya ɗaya daga cikin jagororin waɗannan 'yan ta'adda, wato Bello Turji, ya fito a shafukan sadarwa na zamani yana cewa a shirye yake da a zo a yi sulhu da shi da gwamnati, duk da ya ce shi baya tsoron mutuwa, amma ya shirya dai a zo a zauna a yi sulhu.
Daga wani ɓangaren kuma al'ummar ƙasa suna ganin kamar wato ganin irin nasarorin da su jami'an tsaro suke samu ya sa ya fara karaya. Wannan alamu ne na ya karaya, wanda kuma 'yan ƙasa suke ganin wannan nasara ce. Sai dai kuma Adamu, ni kuma abin da nake lura cewa 'yan ƙasa fa har yanzu yanda ake fitowa social media da sauran yanda ake fitowa kafafen sadarwa na sada zumunta Eh, ana ta ƙorafi akan jami'an tsaro ba sa taɓuka komai akan 'yan wannan harkoki na 'yan ta'adda.
na zamani ba.
Ya kamata kuma yanzu a ga mutane suna fitowa suna yabawa saboda
ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Ko mutum yana so ko baya so, ko ya yarda ko bai yarda ba, jami'an tsaro suna taka rawar gani, suna sai da rayuwarsu, suna ba da duk abin da za su iya wajen ganin sun kawo.
Ai dama a mafi yawan lokuta kaga Abdullahi, waɗanda suke fitowa suke kokawa akan wannan rashin ganin wani abu ku zo mu gani, akwai abubuwan da su matsayinsu na ƙwararru jami'an tsaro ba komai ne za a fito a zo a bayyana ba.
Ai dama haka tsarin aikin
Akwai abubuwan da yake a sirrance ake zuwa a yi shi. To su kuma waɗancan koya idan suka samu nasara su ba za su dinga kuzuzuntawa ai mun kaza mun kaza ba. Su kuma waɗancan 'yan ta'addan tunda a zahirance ne za a ga in sun yi wani abun ana yaɗawa an kwashe mutum kaza ko kuma an kashe mutum kaza.
Ko an motar soja kaza.
To wannan ya fi shiga yawa To wannan ya fi shiga kunnuwan 'yan sanda, duk da wancan zancen ƙwace mota ta sojoji har yanzu fa akwai waɗanda suna nan da ƙaryata wannan labari. An ce mota ce ta samu matsala suka zo suke wannan abu. Tunda in ka ce ka ƙwace mota za ka zo ne ba kowa ba wanda aka gani, ku kaɗai kuka zo gurin kuke wannan iwa iwa.
Adamu, ba wai 'yan ta'adda ba da suke wasu a yunwace a ƙasƙance. Babu wata rundunar soja da nake tunanin a tarayyar a nahiyar Afirka da ta isa ta zo ta kwaci motar su ta yaƙi a hannun rundunar sojin Najeriya, babu ita. A duniya ma sai an ɗai-ɗai.
Mafi yawan lokuta ai zaka ga wasu daga cikin su jami'an suna fitowa suna cewa in kun isa ku fito ai gaba da gaba, tunda ai su kaman faɗan matsorata suke cewa suke yi ko?
Ba wai faɗan tsoro ko rashin tsoro ba ne, su kawai jami'an rundunar tsaro ta ƙasa ta Najeriya suna da wata tarbiyya ne, babu abin da za su iya yi sai an ba su oda.
An ba su umarni.
Kawai rashin ba da umarnin nan shine kawai yasa kaga wannan masu bindigar dajin suna wani rawar gaban hantsi.
Kaga dama wasu suna faɗa ana sa siyasa a waɗannan
To waɗannan abubuwan su ne suka hana wannan odar ta zo. Yawwa.
Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa wasu jami'an tsaro. Ina kai tsaye mu shiga sauran batutuwan siyasar. Ka san a jiya ne madugun ɗariƙar Kwankwasiya, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wasu kalamai a cikin wata hira da aka yi da shi a kafafen yaɗa labarai A nan jihar Kano, inda ya faɗi matsayarsa da wanda yake cewar wasu suna ta yaɗa jita-jitan cewar zai koma APC saboda za a bashi mukami. To dai yayi maganganu da kuma salon yadda gwamnatin da ta gabata take.
Kwarai da gaske Adamu, wannan hira da ya yi ta tsawon wato kimanin sa'o'i 2 a kafafen yaɗa labarai mabambanta a jihar Kano ta jawo cece kuce a
Gaskiya ne, ai tuni ya fara shan martani akan maganganun nasa.
Hakan ce ta bawa Aminu Gurgu Mai Fulo damar shigowa daga jam'iyyar PDP ba, sarkin yaƙi na jam'iyyar PDP, inda yake cewa da shi ai da shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙwaryar sama ce take gugar ta ƙasa.
Kamar yadda ka zargi tsohuwar gwamnati ta Likimoniya wadda ka tsuguna ka haife ta kan wawurar dukiya al'ummar jihar Kano da kuma wuraren da filin idi da kuka ƙwato, amma yanzu san makal da wannan gwamnatin da wadda take kai, me za ka ce? Amma mai girma shi gwamnatin da ya tsuguna haifi gwamnatin ya kasa ba da amsa, yana wani sirar bahani kan cewar ga filin idi kun ƙwato, amma yanzu ga kwantena a gwamnatin ku ana yanka kwantena biyu, zargin da ake ku ba mutum rabi, rabin kuma a karɓi wasu kuɗaɗe a sama da 300,000 da yankai, in ji ɗan Bello. Kuma ana zargin cewar rabin kuma kuna sai da ita sama da miliyan 1.5. Me za ku ga al'ummar jihar Kano dangane da zargin ku? Ka kama wani sirar bahani. Sannan ga titin nan na Wujojo kun fitar, ana fitar da kwana shop da plaza sama da guda 300 da yan kai, ana zargin ana siyowa tuna na faɗa sama da miliyan 13. He da ne ihu ne tsawa, mutane gaban sai ke dar dar wajen siya. Saboda haka yanzu aka ban muku gayan ku. Kuma magana kuɗin fanshan nan, an ce an biya Abba Gida Gida certificate na girmama, a dole ne a bashi domin ya iya ciro biliyan 11. Amma in muka yi hadani da naka shine ake zargin cewar ka rusa Malam Ibrahim Shekarau ya ajiye kuɗin fanshan nan biliyan 9, ka rusa mana, siyo mana lemon zaki, ka siyo mana lemon tsami. Me za ka ce dangane da wannan tsarkin? In har wannan abin za ka yi, magoya bayan ka da yawa ba za su biyo ka ba, domin duk duniya ta nuna ƙarar kai ɗan kasuwar siyasa ne.
Ba wai ga iya Aminu Gurgu Mai Fulo na jam'iyyar PDP ba, daga cikin gidan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa nan ma an maiwa da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso martani kala-kala. Kamar yadda muka ji hadimin siyasar gidan Sanata Barau kuma jagoran masu magana a kafafen yaɗa labarai na wannan gidan, Adamu Abdullahi Karkasara, yana cewa tuni al'ummar jihar Kano kansu ya riga ya waye a siyasance, babu wani wanda zai zo ya kiɗimar da su.
In za ka daina ma hira ka daina, mutane ba jin ka suke ba, saboda sun fahimci cewa san ranka shine a gaban ka, domin an kafa gwamnati ka ki barin gwamnati ta sake ta yi wa al'umma abin da suke so, a kawo al'umma ci gaba. Kuma sai ka zo ka ringa magana barayi ko an saci kuɗi ko an yi kaza. A nan gwamnatin aka zo ake zargin an kwashi kuɗi an kai Nobel, gwamna ma ya ce bai san an ɗebi kuɗi ba, can an kawo kaza an sace, can an yi kaza an sace. Kuma da kake magana gara da Allah da Annabi 2015, wani gara ne ya kwashi kuɗin ƙananan hukumomi ake zargin naira miliyan 70 70 da wasu kuɗaɗen aka haɗa aka tafi gurin primary election, aka wanke gara, aka tashi kan gara yayi tsuru tsuru a Lagos, aka zaɓi wanda mutane suke ganin ya cancanta. Ka zo kana magana gara, yanda aka fara tsanti ɗaiɗan nan ake zuwa Gwarza a ɗauke irin su Dr. Getso ɗan Kwankwasiya na gidi, a je Shanono a ɗebe irin su Malami, ƴan ƙungiyoyi ƴan kaza na Kwankwasiya ake tajida su, barista Aisha kai ta zo na Roma Lila ku ake ɗebe su. Ai kun shiga uku madugu, ba wani abu da zaka gaya mutane. Ƴan Kwankwasiyar ma wallahi yanzu kallon ka suke, saboda da ɗan Kwankwasiya in kai magana uhun baya iya yi balle ya tari. Yau ɗan Kwankwasiya da zai maka tsaman nama ya gaya maka duk abin da ranka yake so saboda san ran baro. Wannan guguwar ta baro da ta tunkaro ku wallahi sai ta tafi da gwamnatin ku, saboda kun samu gwamnati kun mai da Kano baya.
To kaji Adamu Abdullahi Karkasara, amma har yanzu dai a cikin gidan jam'iyyar ta APC shi ma Shehu Isa Direba ya ce ba za a bar shi a baya ba, domin kuwa ya shigo yana cewa sai yanzu suka tabbatar da cewa lallai su sun kai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙasa a siyasa, tunda suka ga ya fara kwaikwayon Sanata Barau I Jibrin ta wasu ɓangarori. Bari mu ji daga bakin.
Yanzu na yadda cewa Rabiu Musa Kwankwaso ya je ƙasa a siyasa, kuma abinda jam'iyyar APC take masa duk da yana da gwamnati a Kano na karɓar 'ya'yan jam'iyyarsa yana masa ciwo, domin yau ya kwaikwayi fatan ɗin da mai girma Sanata Barau Jibrin ike yi akan harkar karɓar 'yan Kwankwasiya. Yana ganin cewa mutanen da ya ce sun shiga jam'iyyar NNPP tuntuni, sai yanzu ya fito da su yake cewa wai shi ma ya karɓe su. To wallahi an kai shi ƙasa A siyasa. Kuma na ji yana ta wani zaurance cewa wasu 'yan bakin ciki sun shiga sun dama al'amura, an hana shi minista, an ƙi abu aka minista saboda ba da kai aka je yaƙi ba, kuma ba za a ci ganima da kai ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ya taka irin wannan siyasar da kake yi ta ci da ceto, kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi. Ba za a baka ministan ba, ba kuma ma neman ka a cikin jam'iyyar APC. Kuma mabiyansa ku sani cewa kwaɗayayye ne Rabiu Musa Kwankwaso, domin kwaɗayin minista ce ta sa da ba a bashi ba ya ce ba zai shiga jam'iyyar APC ba, ba maganar aƙida ba ko maganar makomaku. A hirar da ya je ya nuna duniya cewa bukatun kansa ne a gabansa.
Fitar Shehu Isa Direba babu wuya, sai muka karɓi bakuncin Abubakar Jaja, wanda yake zaman shugaban 'yan dangwale na ƙasa baki ɗaya.
Kamar yadda yake faɗa ba.
Yauwa, ya shigo ne domin ya shaidawa al'umma cewa tunda aka da mulkin siyasa a wannan karan, ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya wanda yake hidima ga al'ummarsa ba kamar ɗan majalisar ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Abba Bichi.
Bari mu ji dalilan da ya dogara da su.
Abba Bichi in ka ɗauke shi, ka ɗauki dukkanin 'yan majalisa na jihar Kano, zaka ga gaba ɗayansu ba abin da suke yi. Abba Bichi a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya shine ya kawo kasuwa cikakkiya a garinsu. Sannan kana shiga garin zaga kwalta cikakkiya mai kyau wacce aka sa a loko da saƙo, sai ka zata uwa cikin local government ɗin cikin gari ne. Sannan duk wata mazaɓa in ka duba zaka ga blood blood wanda aka yi na 'yan makaranta, ilimi tun daga ƙasa har zuwa sama zuwa jami'a. Duk ɗan garin Bichi in ka ɗauke shi zaka ji an ce Abba Bichi ne ya ɗau nauyinsa. Don haka wannan wakili namu ba za mu fasa kira a kansa ba. Dole ne wannan kujerar Barau ɗin ita muke so ya dawo kanta.
Amma idan kana faɗin haka, jihar Kano da faɗi, ka yi musu kuɗin gora gaba ɗaya, duba da baka bibi su ma me suke yi.
To duk a jihar Kano ɗauko min wanda ya kai Abba Bichi. Ai abin alheri baya buya, na sharri ma baya buya. A wannan watan muke sa rai ko wata wanda zai kama zai ɗebi yara sama da mutane 70 zai kai su ƙasar waje. Wani ɗan majalisa ne zai iya ma wannan abu? Don haka ko yau ko gobe muna kira Abba Bichi, dole ka yi haƙuri ka fito takarar sanata.
Shi kuma sanatan da yake kan kujera?
Ai sanatan da yake kai shi takarar gwamna zai yi. Mu wannan kujerar ita muke so. Duk Kano ta Arewa babu wakili wanda za mu ɗora wanda ya wuce Abba Bichi.
To kaji Abubakar Jaja, shugaban 'yan dangwale na ƙasa, kamar yadda yake faɗa. To amma ba wai ga iya shi kaɗai ba, shi kuma Adamu Muktar Unguwar Gini, wanda ke matsayin shugaban gamayyar matasan jam'iyyar APC na jihar Kano. Bayani yake yi a yayin da aka kaddamar da taron shugabanci na dukkan matakai na ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano, sannan kuma aka yi rabon tallafi duka a wani salo na tunkarar zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafe a cikin wannan
Kasan sun ce sun shirya karɓar mulki daga kurin Kwankwasiya.
Ƙwarai da gaske.
Ai duk inda aka ce matasa su ne ƙashin bayan duk wani zaɓe a tarihin duk zaɓuɓɓukan da suka gabata a Najeriya. So in dai da aka ce an samu cikakken haɗin kai, in Allah ya so ya yarda nasarar da za a samu ba ta wasa ba ce. Damar rashin haɗin kai shi yake janyowa kaga an samu naƙasa a harkar nasara. Jiya mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya ba da tallafi ga 'yan sanda da suka tafi zaɓe na kimanin naira miliyan 20, wanda suka rasa ransu da wanda suka rikata. Ai jam'iyyar APC bata kwanta baya ba. Da abin da ka sani wanda zai kasance na tallafa jama'a mun ci gaba, yau ba gashi ba kuma kun shaida haka, kuma za mu ci gaba insha Allah.
To me yasa wani na ƙarshe musamman ga 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano?
Cewar su yi haƙuri a ci gaba da ba jagorori da shugabanci haɗin kai domin mu kai ga nasara.
Kasan da yake Adamu Mukutar Unguwar Gini, hadimi ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kawo mu batun zaɓukan ƙananan hukumomi. Kasan wannan shirye-shirye na yin zaɓukan ƙananan hukumomi ya biyo bayan umarni ne da kotun koli, wadda daga ke sai Allah isa, kamar yadda masu iya magana suke cewa, ko ta bayar da umarni na hukunci akan bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu gurin gudanar da harkokin kuɗaɗensu na kashewa.
Adamu, ai Hausar ita ce cikakken 'yancin cin gashin kansu.
Suna cewa fa dama suna da 'yancin nasu ba.
Eh, amma dai ba cikakke ba.
To wannan ya sanya ake tunanin yadda shi kansa gwamnonin za su zo su bi wancan umarni, a duba da bacin zartar Da hukuncin suka garzaya suka nemi uzurin cewar a ba su nan da wani wa'adin lokaci dukkaninsu inda ba a yi zaɓuɓɓukan ba ma za su je a yi domin ita waccan doka ta fara aiki gadan-gadan. A yau akwai Usman A. Aliyu, ka san masani ne mai nazari da bibiyar yadda harkokin gudanarwa da kuma majalisun ƙasa yake kasancewa.
Ƙwarai da gaske. Har littattafai yake rubuta akan wannan fanni. A sashe yake yi da na cewa irin rigimar da ta faru a Rivers kan iya faruwa a jihar Kano. Ka san rigima ake a Rivers.
Dan su ma za san zaɓe za su yanzu an hana zaɓen.
To shine yake yin jan hankali ga jam'iyyun adawa da su kiyaye wajen amfani da court order ɗin nan da ake magana yawa domin kar ta zo ta faru a jihar Kano.
Karɓo umarnin kotu. Ya hana zaɓe.
Don kaga a jihar Rivers ga can gwamna ya tare a hukumar zaɓen ta jihar.
To.
Kamar yadda aka daidaita da gwamnoni cewa a wannan wata ne ake sa ran tabbatar da tura kowace ƙaramar hukuma kuɗinta, abin da ake kira financial autonomy, gwamnoni sun yarda su yi zaɓe a wannan wata na Oktoba. To abin da nake hasashe shine kada wannan rigingimu da suka shafi Rivers idan ya zo ya shigo Kano, ba fata ake ba, to wa'annan jihohi za a iya cewa tun da ba ku yi zaɓen ƙaramar hukuma ba ko akwai oda ta kotu akan ku, to ba za a turo da kuɗaɗen ba. To akwai yiwuwar a iya samun waɗannan matsalolin. Kuma baya ga irin abubuwan da ake faruwa yanzu, kana gani jihar Rivers hukumar 'yan sanda ta ce ba za ta ba da tsaro a gudanar da zaɓe ba. Sannan kuma akwai oda ta kotu da ta hana a bawa ita hukumar zaɓe rijistar zaɓe ta gudanar da zaɓe, wanda abin da ya sa shi kansa gwamnan yanzu haka ya je ofishin hukumar zaɓe ya tare kuma ya dage cewa sai an yi wannan zaɓe na ƙaramar hukuma. Za ka ga cewa a jihar Rivers 'yan jam'iyyar adawa suna yin zanga-zanga, sannan da jam'iyya masu mulki duka kowa ya fito yana zanga-zanga, wanda kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
To da yake Usman A. Aliyu ya kamo wannan batu, kasan duk da batun zaɓuɓɓukan na tunkarowa, tuni ita kuma gwamnatin jihar Kano ta ci gaba da gabatar da aikace-aikace kala-kala duka dai domin ta haska wa al'umma cewa domin su take yi.
Ƙwarai da gaske. Hakan ta sa Honorable Yusuf Kawu Gadon Kaya, wanda yake matsayin shugaban kwamitin yaɗa labarai na yaƙin neman zaɓen Abba Kabir Yusuf, ya samu.
Ya shigo ne ɗauke da yin wani albishir na musamman ga mazauna karkara bisa wani kwamitin karta kwana da gwamnatin ta kafa domin ya binciko ayyukan da za su bunƙasa rayuwarsu.
Ne wa al'ummar jihar Kano, musamman mazauna karkara da ƙauyuka, cewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da wani kwamiti na kattakwana domin duba matsaloli da zaƙulo ayyuka managarta a ƙauyuka da lunguna da saƙuna da karkara na jihar Kano. Wannan kwamiti ƙarƙashin DG na RAM, ma'aikatar raya karkara, bisa sahalewa da kulawa kwamishina na raya karkara Honorable Abbas Sani Abbas. Ni ma ina daga cikin wannan kwamiti. Mu shiga lungu da saƙo na jihar Kano da na karkara, mu nemo ayyuka da wannan gurare suke buƙata, kamar ruwan sha. Mai girma gwamna ya sahale a je a yi rijiyoyin burtsatsai sama da guda 5,000 a jihar Kano. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale a je a raba transformer, wanda in Allah da yana hanya zuwa dan kwangila yana kan kawo transformer sama da guda 500 a jihar Kano, da gyara dukkanin tasoshin mota na kasuwanni da suke a cikin jihar Kano, da dukkanin lunguna da hanyoyin da za su sada 'yan kasuwa da kuma manoma don fito da amfanin gona a lungu da saƙo na ƙauyukan jihar Kano. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kullum za ga akwai abin da ake a jihar Kano. In ba a yi wannan ba yau, za ga an yi wani abun gobe. Saboda haka ba a makara ba.
To kaji Honorable Yusuf Kawu Gadon Kaya kenan.
Akwai ita ma hadima ga gwamnatin jihar Kano.
A wato Hadiza Kaura Goje ba, ita kuma godiya take yi ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa irin yadda yake himmatuwa.
Abubuwan alkhairin nan da kake, mai girma gwamna, Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Abin da aka samu gwamnati ba kenan da ba a samu irin wannan tallafi ba. Mai girma gwamna, kana taimakawa mutane, kana taimakawa mata, kana taimakawa yan jam'iyya, kana taimakawa yan social media, kana taimakawa yan media. Mai girma gwamna, banda jama'a gari 44 local gama da kake taimakawa mata da empowerment ɗin da kake, mai girma gwamna, Ubangiji ya saka maka da alkhairi, mai girma, da kai da dubutan ka Kwabara Aminu Abdulsalam. Allah Ubangiji ya taya ku riko wannan kujera kai kun shekara 8. Wa ina yabawa ubangidana Alhaji Isu Ogan Boye, ina ka je kyauta, kana ina alheri. Wannan kujera Allah ya tabbatar maka da ita, kuma Allah ya taya ka riƙon wannan kujera da aka baka. Ina kuma yabawa Jamilu Ɗanbatta, tsohon advisor na gwamna. Wannan karamin hukuma taka, Allah Ubangiji baka nasara akan wannan zaɓe naka da za a shiga na Ɗanbatta lokacin gamma.
In kuna jin za ku kai labari, duba da ana ganin ana muku zari ɗaiɗaya zuwa tsakar gidan jam'iyyar?
Alfarma annabi za mu kai labari ciyamomin mai, kuma ina yabawa Abubakar Mojo, ciyaman ɗin Gwale, alherin ka ya tabbata ciyaman. Abubuwan da kake wa Alkhairi. Yanzu an ce ba za a canza ba, kai ake so saboda ka san darajar yan jam'iyya, ka san darajar kowa a Gwale Local Gamma. Ina kuma yaba sauran ciyamomin na 44 Local Gamma, Allah ya ba ku nasarar wannan zaɓe da za a shiga.
Tunda Hadiza Kaura Goje ta jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta kawo mu ga batun zaɓukan ƙananan hukumomi ga dangadan, mu leƙa hukumar zaɓen mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, wanda take da kwamishina Shehu na Allah.
Harkokin tsaro da kuma saukar baƙi na wannan hukuma ta zaɓe mai
Suna ci gaba da wayar da kan masu zaɓe ne a kewayen da suke yi a shiyoyin jihar Kano guda uku, inda a wannan lokaci suka sauka a yankin Kano ta tsakiya.
Sai suka je ƙaramar hukumar Gezawa ba. To a yayin wannan Wannan gaskiya ne.
Tunda ita ce headquarter ta.
A yayin wannan taro muka jiyo shi yana yin bayani wani mai matuƙar muhimmanci.
Zaɓe 26 ga wannan watan, in Allah ya so ya yarda, yanzu ana yin sa kuma insha Allah za a yi shi yadda ya kamata cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Babu mamaki al'umma suna ɗan sane da yadda wasu suke iyayi su ga sun ja cunar hukumar zaɓe don ta gaza aiwatar da wannan zaɓe lokacin da ya kamata ko yadda ya kamata. A tunaninmu ire-iren waɗannan mutane ba lalle ne su zanto masu ƙauna da son al'ummar jihar Kano da kuma mutanen karkara iri na irin ku ba. Dukkaninmu nan mun san irin rawar da cikakken shugaban ƙaramar hukuma wanda ya sami 'yanci da dama, mai kishin al'umma, mai san addinin musulunci da zan ci gabansu. Kowa ya san irin fagen da ake iya nomewa, da yadda za a naɗa supervisory kansila, da yadda kuma ake da zaɓaɓɓen kansila, da yadda ake naɗa mai bawa shugaban ƙaramar hukuma shawara a gaɓar ƙaramar hukuma.
Daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta su Shehu na Allah Kura, bari mu leƙa makociyar Kuran, wato ƙaramar hukumar Rano da take da Suleiman Mai Kasuwa Rano a matsayin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar NNPP a wannan ƙaramar hukuma.
Godiya ya shigo da ita ga jagororin jam'iyyar ta NN, godiya yake da ya tabbatar musu da Honorable Naziri Yawo a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar ta Rano.
Dan isar da farin ciki na da godiya ta ga Ubangiji da ya tabbatar da Naziri Ya'u a wannan matsayin na takarar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Rano. Kuma wannan al'amari ne wanda muke ƙara godiya ga Allah, ga mai girma gwamna, ga mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar goben Allah ya da. Muka ƙara godiya kuma ga shi Alhaji Ɗan Kaka Rano, wanda jajirtaccen shugaba ne mai magana kaifi ɗaya. Muka kuma ƙara godiya ga Allah ga shi Alhaji Wada'i Rano, yadda shi ma ya kawo gudunmawa mai ƙarfi ya tabbatar da wannan ci gaban takara. Kuma Ubangiji Allah ya kaɗe duk wata fitina, kuma in Allah ya sa da kafin wani lokaci ma zaɓe an tabbatar da shi ya ci zaɓensa ya gama. Kuma ina kira ga mai girma gwamna ya bibiyi wayannan yan kwangila namu na bindigari a Rano, wannan hanyoyi da ake mana ba su da kyau, rashin nagartar ta ɓaci, kwalta ce kamar kantu. Saboda haka wannan dama da ita ma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar zai fara aiki.
To yayin da wasu suke murna, a wasu guraren kwan akasin haka, domin kuwa wannan mako, Abdullahi, an sami canji wanda zai shugabanci karamar hukumar Kumbotso a jam'iyyar NNPP, wato Ali Musa Dan Maliki, wanda ake wa laƙabi da Alhadu Woka, da jagororin a tafiyar suka ce an canza sunansa ne bisa wasu dalilai da har yanzu ba su iya bayyana ba.
Amma duk da hakan bata hana shigowa ya miƙa godiyarsa ga jagororin jam'iyyar ta NNPP bisa damar da ya riga ya samu.
Wanda yake cewa wannan wata kaddara ce ta same shi, inda kuma ya bayyana wa cewa za su ɗora daga inda suka tsaya gurin gwagwarmaya a jam'iyyar tasu.
Muna ƙara godewa jagoranmu, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Umar Aminu Abdulsalam Gwarzo, da kuma shugabannin jam'iyya, musamman shugaban jam'iyya na jihar Kano da na ƙaramar hukumar Kumbotso, da kuma jagororinmu na ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina gode musu ƙwarai da gaske bisa duka irin goyon bayan da suke bamu a wannan tsari namu na Kwankwasiya, musamman a jihar Kano da kuma wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Kumbotso.
Ya gashi wannan abu ya faru, wani irin kira kake ga magoya baya, musamman a kurkurtar da su bisa yanda aka fito a yanzu haka?
Wannan ba sabon abu bane, ya faru akan mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kowa ya isa ya san irin halin da aka shiga a jihar Kano, duba da irin abubuwa da ya faru, amma ƙarshe menene? Nasara ce. To ina tabbatar wa da jama'a cewar wannan shi ma zai zama tarihi cikin yadda Allah, ƙarshe sunansa nasara in Allah ya so ya yarda.
Wannan abu da ya faru, ka samu sanarwa ne ko kawai ji kai ma ana wannan sanarwa?
Ni dai an ce in zo mitin, kuma na zo a lokacin ne ake gaya min ga abin da yake faruwa, kuma na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ɗauke shi kuma a matsayin jarrabawa ta ɗan ƙanƙanan lokaci in Allah ya so ya yarda.
To Honorable Ali Musa Dan Maliki kenan, na tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Har ya zama tsoho fa ko?
Eh, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Muna fatan Allah ya mayar masa da mafi alkhairi. Da kalaman nasa kuma bari mu ƙara komawa cikin gidan jam'iyyar APC kenan.
Tunda ya Domin ɗaukan kalaman Aminu Black Gwale, tsohon hadimi ga gwamna Dr.
Bakinka da haske.
Abdullahi Umar Ganduje, ya zo yana godiya ne ga shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano.
Sai dai wannan godiyar fa a wani salo ne na siyasa, inda yake nuna cewa kowane tsuntsu fa kukan gidansu yake. Bari mu ji me yace.
Kuma su ba su san waye Hashimu Dungura ba. Wannan abun da ya yi ba abun mamaki ba ne, domin Hashimu Dungura irin mutunta shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, mutumin da ta sanadin Ganduje ya fara shigowa birni. Amma yau Hashimu Dungura ba irin cin mutuncin da bai wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Yau gashi da bakinsa yana faɗi, duk wanda ba a yi ma adalci ba a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta Madugu ya fice. Dole su kira shi fasa taro. Kuma wannan aikin da kake wallahi muna gode ma.
Aikin mai ta
Halinsa ne gashi nan ya fara bayyana.
Amma kuma su fitan ba wasu yake zargi waɗanda 'ya'yan jam'iyyar ku waɗanda aka turo su zo su kawo musu rudani a jam'iyya ba?
Ba maganar wannan ba ne, duk mutumin da ya san 'yancin kansa ya san mutuncin kansa zai bar Kwankwasiya, domin duk abin da suke dan kansu suke ba dan talaka suke ba.
Duk da Kwankwasiya taimako zani, taimako riga, taimako wando.
Ai mun mata riga dai mun mata wando, domin ni na mata wahalar da na yi wa Kwankwasiya ɗan Madugu bai mata ba. Amma a iya shekara ɗayan nan amfanin da ya ci duk Kano ba magoyin bayan Kwankwaso da ya samu wannan amfanin.
Kuma 'ya'yan jagoran ku da aka zarga, 'ya'yan tsohon gwamna Ganduje da ake ganin sun ci ta, ana ganin sun dinga bayar da umarni ana
To ai su wannan abu hadda shi sa muka yi magana, wa yake kwangilar fitilun titin nan na sola, waye kwangilar rawul ɗin Government House, wa yake kwangila na percentage ɗin gadojin nan, a gaya mana waye. Su ma abin da su shi ma sun ninka abin da ya yi ma suke yi.
Don haka ku da su, don haka ku da su dukkan wajen.
Ba magana kan waja ba ne, tsarin APC tsari ne na mutunci, don haka kowa yanzu ya san waye gwamna a jihar Kano.
Fitar Aminu Black Gwale babu jimawa sai muka karɓi bakuncin Garzali Musa Obasanjo, tsohon wanda shi ma ya takara a ƙaramar hukumarsa ta Birni na neman shugabanci bai samu ba.
Ɗaya daga cikin wanda suka yi ƙwarai da gaske. Amma wannan karan kokawa yake ga salon yadda aka gurɓata tsarin Kwankwasiya da kuma gwamnatinsu ta NNPP. Amma dai bari mu ji daga bakinsa, waƙa a bakin mai ita.
Tafi daɗi ba.
Ba wai ina magana ne a kankin kaina ba, ina maganan mabiya wanda mu muke riƙe ma oga, su suna ganin mu, mu muke tare da oga, mu suka sani, mu muke sa su yi. An zo an kawo musu mutumin da ba mu sani ba, bai yi tsarin mu ba, domin wasu suna zargin cewar an ba wasu mutane a tsarin wani abin duniya. Idan da kun san cewar kuɗi ne, ai da sai mu ba ku kuɗin tunda layin ya lalace. Kwankwasiya NNPP a ƙaramar hukumar birni, ban ce du Kano ba, tunda mu kun lalata mun koma tsarin Gandujiya. Amma ba ya zamanto cewar wai wani ɗan APC ya frontin da wani memba su haɗa kai da wani yaro a cikin ƙaramar hukumar birni a Kwankwasiya da jihar Kano gaba ɗaya. Idan tsari za a yi na gaskiya, in har dan mutane kake yi, to kai ga al'umma, kuma da mutanen nan da matasa muke.
Wai wancan da kuke zargin tun waye shi?
Akwai lokacin da zan kama sunan mutum na faɗa masa. Da mu ba yaran kowa ba ne a ƙaramar hukumar birni, mu yaran Kwankwasa ne. Ina so gyara an yi a yi, in ba a yi ba a garzaya kotu. Abin nan da ake yi ba don kanki kaina ba ne. A ɗauko a yaran da dukkaninmu da yaranmu da manyanmu da muka yi takara, a ɗauki ɗan ainihin Kwankwasiya a canja. A yau gashi nan an canja Kumbotso, ba wai dan Hadowoka ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Ban san me ya faru ba. Duk wanda ya ce zai yi tawaye idan shi bai samu ba, ya zama zai hasada. Amma mu wannan yaron da aka kawo ƙaramar hukumar birni ba mu san shi ba, kuma ina ƙara maimaita maka, gyara shine masala. A cire wannan yaro a sa ɗan Kwankwasiya. Rashin cire shi ran kowa ya ɓaci. Yaron da ana Gawuna iskamin yana shewa, mu ba ma san kuɗi, ba mu san inda kuɗi suke ba. Ai batun wani shezo yana wai yaro da kuɗi, mu me yafi mu?
Ka kalubalanci shugabancin jam'iyya na NNPP a jihar Kano, su ma laifi suka yi maka?
Ƙorafi na shigar musu. Shigar da ƙorafi ba laifi ba ne. Duk da yau na ji aboki na shugaban jam'iyya daɗin ko karɓar siyan kuɗin fom ɗin takara Hashimu Dungura ya sa ka fara ƙaimi wai duk ɗan takarar da aka ɓata ya bar jam'iyya. Idan har kai za ka yi wannan maganar, to Hashimu Dungura ka sauya daga inda kake, ka bi layin shirme. Tare muka to da kai tun 99 muke Kwankwasiya, amma kai ka bi Ganduje. Ni Obasanjo ban bi Ganduje ba, Kwankwasiya ne.
To fa ka ji fa.
Ƙwarai da gaske. Sai dai kalaman nasa bai daɗe da kammala kalaman nasa ba.
Eh, bari mu bar masu sauraro da wannan kalamai na shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Hashim Suleiman Dungurawa.
Hash Dungurawa.
Jam'iyyar nan da ta ce a tsaya takara, ka san ƙarya ne mutum ɗaya ce na takara a mazaɓa ɗaya, tunda mazaɓa ba gida ɗaya ba ne, gidaje ne sama da guda 1000, wasu ma 3000, wasu 5000. To me laifi idan mutum 15 sun fito kuma abun ɗaya ne an ba mutum ɗaya, me laifi? Su kuma human right ɗin ba su abin da suke ba. Ka ce sun same na office musu bayani. Ai human right na jin zai ai kaɓi suna shigowa cikin harka ne idan aka ci mutuncin mutum ko aka keta masa alfarma, amma ina ruwansu da siyasa? Siyasa ai mutum 100 suke nema kuma ɗaya ne zai samu. Dan ɗaya ya samu shauran ba samu ba, ba na nufin a ci mutuncin su ba ne.
To amma honorable, su suna ganin kamar an take musu haƙƙi ne a matsayin su na 'yan adam ko 'yan jam'iyya, suna da damar da duk abin da ya shafi jam'iyya suna da hurumi, ko abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam suna da hurumi.
Ai damar su ɗaya ce, kana ji, damar su ɗaya ce idan NFP ba ta musu adalci ba su tafi wata jam'iyyar, shine kawai da musu. An ba su da damar da za na tsaye da wani takara, su kuma da ana su ce ba a musu adalci ba, wannan shine rashin adalci ma na ƙarshe.
Ba a ce kalaman jam'iyya yana nuna kamar watakila kawai ta sallame su ba ta da buƙatar su tafi wata jam'iyyar ba.
Yanzu kai da baka sallame su ba ya ka ba su takara a jam'iyyar ka ba.
Adamu.
Su Abdullahi, barin bakka kai sallama da masu sauraro da fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya.
To a madadin shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman Sagagi, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.